Masu kallon mu, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Al'ajabi Online TV. A yau muna tafe ne da ainihin gaskiyan labari da ke yawo a social media irin su WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram da dai sauransu akan rasuwar Madagwal da ake ta yadawa. Don haka ku biyo mu a cikin wannan tasha domin jin cikakken gaskiyar lamarin shi wannan labarin da ake yadawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masoya da ke faɗin duniya. Ni ne dai naku Ali Muhammad Idris, wanda kuka fi sani da Al'ato ko in ce Madagwal. A gaskiya yau da safe na tashi da wani labari wanda ni kaina abin ya bani mamaki, saboda ni jiya da daddare na kwanta da wuri, a wajen around 10 haka ne bacci da wuri. So ashe wasu da ban san su ba gaskiya sun je sun yaɗa cewar wai Allah ya mun cikawa. To magana ta domin Allah, ni dai lafiya ta kalau kuma ba abin da ya same ni. Kuma ita mutuwa dama kullu nafsin za'iqatul maut. Lokaci yana nan, da kai da kai rubuta wannan abin da ni da kasa, dukan mu za mu je gaban Allah kuma za mu tashi a gaban Allah. Saboda haka ba sai ka saurin kashe ni ba, ka bari in lokaci na ya zan buɗa wallahi. Saboda haka dan girman Allah jama'a, mu yanke yaɗa jita-jita da ƙarairayi, domin wannan abin ya tashi hankalin masoyana, saboda na samu kiraye-kirayen waya da kuma text messages. Wallahi ban san adadi ba, saboda mutane suna ta alhini ana cewa na mutu, na mutu. So ina godiya masoyana da irin addu'o'in da kuka yi min, kuma sannan ina fatan Allah ya Ubangiji ya yi mana kyakkyawan ƙarshe kuma tashe mu da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe da mu baki ɗaya. Waɗanda suka yi abin nan kuma Allah ka shirye su, Allah ka ganar da su, Allah ka sa su daina. Yawwa, ni ne naku dai da kuka fi sani Al'ato Madagwal. Ina nan a raye, ban mutu ba. Yau ranar Asabar, jiya Juma'a aka yi min wannan abin da daddaren da za mu shiga Asabar aka yi min wannan abin. Yau kuma gashi Asabar, shi yasa na ce bari in fito in yi wa masoyana bayani. Da Allah ku kwantar da hankalin ku, ina nan lafiya lau, saboda waɗanda suke abin nan wallahi al'azim lafiya su ma wallahi na fi su. Dan kaina da kake gani kwari ne da shi wallahi. Daga mutuwa, lokacin mutuwa na ya zan mutu, amma in Allah ya ba yanzu ba, mun gama tsince tsincen mu, mun tsinci abin da muka tsinta, mun ci rabon mu, kafin nan kawai mu wula, ba shi kenan ba. Fatan mu dai mu yi kyakkyawan ƙarshe, ƙarshen mu ya kyau shine kawai. Allah ya sa mu dace.